So mu yi, amma ba za ni Sambisa ba. Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni Sambisa ba.
To akwai tilas ne iye angon Sambisa.
Kai.
Kuje ku ce ba na nan wani.
Ai ya burge ni. Takalmin nan ba, takalmin nan. Ya na fara sako nawa ai. Yamu? Yamu ba?
Eh?
Wai hanzari me kake haka ne? Ka zo ka wuce da gudu sai ka ce wani wanda zaki ko kura ta biyo ka?
To kai inda zakin ne ya biyo ni ko kuran ai ni da gwamma da wannan masifar da na shiga gidanmu na gani. Wannan yarinyar yar Sambisan nan? Kawai ina shiga gida na je na ganta da babar mu a zaune, wannan ba masifa ba ne ba.
To ya mu kai fa kace fara, in dai fara ce sai da ƙarfin ka ya kare.
Kai farin kawai kake hangowa, daga gani wannan yarinyar abokin mutuwa take nema.
Abokin aure dai.
Abokiyar aure? Wai yaya kamar ku ba kwa ƙaunata ne?
Ya mu wai wannan ita wajen wata zo a garin nan ne wannan yarinya?
Shi yasa kake burge ni. Wallahi ai kana da tunani, yarinyar nan tafi ta zo tana so ne ina ga ta ɗauke ni ta gama da rayuwata, to ba zai yiwu ba. Ni ka ganin nan ni yanzu daga nan ma ina ganin ko wallahi ina ga wallahi komawa ta zan yi.
Ya mu kai namiji ne. Bai kamata a ce mace ta zo har garin ka ta kore ka ba.
A'a ku tsaya, ba kora ta ta yi ba. Wannan gudun rayuwa ta ne.
Baka sani ba ko alkhairi ta zo maka da shi?
Ka gani ina alheri a cikin wannan abu. Mace ta zo daga Sambisa, eh tana so ta ɗauke ni, amma kai kana cewa wai alheri ta zo da shi? Kaga fa da kai fa, kaga fa da ko biyun nan ba kwa fa so na fa. Dan dama dama wancan kaga mai gudun hulan nan ya fi so na fa.
Aboki, ayo aboki na wato in dai fara ne kai sai inda ƙarfin ka ya kare. Ai kai kana son fara.
Na rantse da Allah idan ban bubbuga muku rediyon nan akai ba, ka san ƙarfin rediyon nan ko wallahi tuni zan bubbuga wa mace.
Son fara.
Kaji dai Maude ya ce wai kaza ta kori zakara kenan.
To ka gani kenan, ni ma abin da na gani kenan ai. Kaza ta kuwa zakara.
Nonsense.
Ai Allah sarki.
Na fara.
Kace me?
Nonsense people.
Ango na fara.
You are monkeys.
Ba komai mun gode.
Ango na fara.
Na fara ce.
You are ragos.
Eh ya gaskiya.
In dai fara ce.
You are kaji.
Yes, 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 yes.
Eh ka da cinya kenan.
Ka
Nonsense.
Daɗin ci kenan, yes.
ga inda fi kwari kenan.
Wallahi tallahi.
Ka ga inda fi kwari.
Da fara ikon Allah.
Na fara.
Eh.
Na fara iko Allah.
Na fara ba da kanka a sare ka je gida ka je a wani.
Allah mai maganin abokan gaba, ga wata nan za ta kare da ban shirya ba, wai ita Sambisa za ta kai ni ku duba.
Dan malam, ya na ganka haka?
Baba, dama na zo ne na ce dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri duk abin da ya faru a baya. Na ce dan Allah baba me zai hana a dawo min da lanta nan? Wallahi ni mu zauna lafiya insha Allah.
Hmm? Lantana, lantanar da ka ciwa mutunci ka ce baka santa, mahaifinka ya aura maka ita ka ce baka santa.
A shirin shedan ne baba, a yi haƙuri ni gara a dawo min da ita mu zauna lafiya.
Ni kuma yanzu zan zaɓa maka wacce ta dace da kai.
Wace kenan? Ni fa ba zan auri yarinyar nan ba, dan aure ta gara in sha guba in mutu wallahi Allah ya ji.
Daga auruwa.
Yarinyar da suka fita ɗazu da Baba Fatsima mana. Daga mata wasa fa nace ina son ta, wasa kawai nake mata kawai. Shine yarinyar take ta bibiya na wallahi.
Au, Asiya? A dama ban san ka ce kana santa ba. Kaga abu ya zo gidan sauƙi. Dama ubanta soja ne iya can dajin Sambisa. Wata kuma yar gidan kaka Fadima ne. Kaga shi kenan ya zo gidan sauƙi tuwo na maina.
Wallahi wasa ne, daga Sambisa take fa.
To ai ni ko wannan abin ya min daidai. Ya min daɗi yanda nake so. Bari malam ya dawo. Zan masa albishir.
Wallahi yau na yadda ba so na ake a gidan nan ba. Saboda ba ku kuka haife ni ba. Yau an nuna min ai. Ai dole ku kai ni Sambisa ai tunda ba ku kuka haife ni ba ai. Yau ai gashi nan na gani ai.
Magana kake?
Waka kawai nake yi. Ce auren tilas babu kyau shi ke saka gayu gantali. Auren tilas babu kyau shi ke sa gayu gantali.
Yamu. Me yake faruwa ka zo nan kai kaɗai ka haƙuri ka zuba uban tagumi haka?
Ba dole in yi tagumi ba? Eh? Masifa na yau daban na gobe daban. Yaushe na tashi daga jinyar yar fulanin nan? Eh? Ga wani sabon wani masifa. Eh? Haba, ya mutum zai yi da rayuwarsa?
Masifa kuma?
Eh mana.
Masifa ya wuce dukan da ka sha a gurin shaɗi a kan ƴar Fulani?
Wani dukan da na sha a gurin shaɗi? Eh? Wannan yarinyar mana, wannan yarinyar yar Sambisan nan, yar Sambisan nan mana.
Wa alaikum salam. A'a. Yar halakki ki ambato.
Yaya za ka riƙe ni? In dawo ina?
Haba ya mu, haba ya mu. Dawo mana.
Ashe nan ka zo ka ɓoye, na zaga gaba ɗaya karkarar nan ban ganka ba, sai na ga dogon abokinka na Natalie sai mun kwatance.
To lafiya?
Zance na zo mana.
Eh? Zance kuma? Mata su suke zuwa zance ko namiji ne ke zuwa zance? Ba namiji ne zai je gurin mace ba?
Haba sweetie, sai ka ce ba ɗan zamanin nan ba? Ai yanzu zamani ya canja. Kawai in kana buƙatan ka ga masoyinka ku yi hira, sai ka ɗauki ƙafanka ka je da kanka.
Gaskiya kam. Wallahi haka ne. Amma in tambaye ki mana. Wai ko abin da ke faruwa baya taɓa ku ne?
Ai kamar ruwa ma kuwa. Amma Allah ne yake karewa kamar yadda zai kare ni da ni da masoyina in mun yi aure.
Kamar ya? A ke da Allah dakata. Ni ba ki daina danganta ni. Dan Allah ki daina danganta sunanki da nawa. Me ya haɗi na da ke ne?
A'a, suna kan dole sai ta danganta ta tunda Allah ya riga ya haɗa angon Sambisa.
Allah ya haɗa ta ina?
Yawwa abokin ango, Allah ya saka ma da alheri. Ai gara ka rinka fahimtar da shi.
Wa da Allah gidanku a cikin daji yake? Kuma duk abin da ke faruwa nan bai taɓa ku ba?
Eh, ai baka sani ba, so uku ana sa ma gidanmu bom, so uku yana tashi da bom. Amma dai Allah na kiyayewa, duk sanda za su sa bom ɗin zai kasance ba ma gida.
Ai a ƙauyen mu kana zaune kana cikin kwanciyar hankali, kai dai ka ji bullet ya wuce ta kunnen ka ko ta gaban idon ka haka zaka gan shi.
Yayi yayi.
Sambisa maka nema gashi, lala kuce da ita ni ba na nan.
Inna lillahi. Ha, na rantse da Allah in na je shege nake. Ko da ko ina da ko ina zai haɗe, ni ba zan je ba. Akan me? Akan wani dalili? Wallahi na duk gidan nan in za a haɗu ba wanda ya isa ya kai ni, ba zan je ba. Akan wani dalili? Eh? Ya takura mu? Kai, no sense.
Subhanallah.
Eh? Za a dinga neman bala'i na? Eh? Ba zan je ba. Ba za ni ba. Wallahi ni ko idan gefen can da nan gefen da can da nan idan za su haɗe ba za ni ba. Ƙarya ne. Wallahi ba za ni ba. Akan me? Me?
Sake shi, ba abin da kake tunani ba ne.
Ba zan a ni eh?
Ba aljanu ba ne.
Ehem, ehem. To.
Yarinya ya gani ya ce yana so.
Eh?
Ita ma ta ce tana son shi. Da ya ji daga Sambisa ta zo, shi ne duk ya firgice. Tana son ta.
Baba ni ba mu yi haka ba baba. Ni ba za ni ba, ba ni haka da ke ba baba.
Ja'iri dan cinwa. Ai tun da ka ganta kace kana so. Giggi wanda yasa kace kana santa. To in Allah yarda, Mariya wannan kan sai an yi.
Kai.
Sai an yi. Sai ka aure ta.
An gama.
No, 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 no.
Shi kenan. Ni ma abin da na gani kenan.
Kai ungwanaka.
It's obvious, mama. It's not good. Bai ba.
Yayi.
Oke, abin da ya faru kenan.
Bai ba mama.
Abin da ya faru kenan malam.
Baba.
Ba aljanu ba ne.
Kai.
Ƙarya kake, tun da kace kana santa sai an yi kuma sai ka aure ta.
Ai, hada ni akan aljanun ma hada ni? Wannan aure sai an yi shi. Sambisa ne sai ka je.
Wow! Kai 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 waƙa. Ƙarya kake. Wannan Chinese da kake, wai Chinese kake ko wani jakitan kawo, ƙarya kake. Yau ko da rankin masta kawo. Allah yana yi maganin ka.
Lala kuce da ita ni ba na nan.
Mu za ka wa aljanu ban ƙarya?
Allah mai maganin abokan gaba, ga wata nan za ta
Sambisa ne sai ka je, siya dan malam angon Sambisa.
ku duba, lallai hula ba ta
Na sumar da yarinyar. Na rantse da Allah. To ni yanzu ya zan yi da mutanen nan, na musu China nan, na musu China nan. Wallahi ina ga next time Ethiopia zan musu.
Ina ganin na musu aljanin Ethiopia ina ga za a rabu da ni.
Yeah! My mangoro tea, my apple tea. Yeah!
Angon Sambisa maka nema gashi. Lala kuce da ita ni ba na nan.
To ni abokina kana bani mamaki sai ka rinka tsoron mace kaman ba ɗa namiji ba?
A'a. Abin ne da firgitarwa fa, abin da ban tsoro, Sambisa fa. Eh? Yanzu ka gane abokina, za ka bani shawara ka bani shawara. Kawai me kake gani ya kamata na yi?
Shawara ɗaya ce, ka je ka same ta har gida.
Eh? Gidansu kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kai.
Ai sallama za ka yi ƙofar gidansu ta fito ta ganka, ka san su mata ne, ya mace tana da rauni, ka zazzare mata ido, ka bubbuɗe mata ido, in ta kama ka mammare ta, wallahi za ta fara jin tsoronka, sai ta ce ta fasa ba.
Amma abokina kana ganin idan na mare ta ta kira min 'yan sanda ba?
Abokina dan ta kira maka ɗan sanda kuma sai me? Ai faɗuwar gaba asarar namiji. Ka zama jajirtacce. Wallahi tallahi.
Kuma gashi ni namijin ne.
Ina gaya maka kuma a dire kake fa.
To shikenan, amma dai ka gane ni maganan kai hannu jikinta fa akwai matsala.
To shikenan.
Ka gane ai. Eh, amma na ji daɗin shawaran da ka bani, ai zan tafi, zan je in same ta.
Shikenan.
Buɗe mata ido.
Allah ya sa a dace.
Ga wata nan za ta kare da ban shirya ba.
Shikenan.
Wai ita Sambisa za ta kai ni ku duba.
Yawwa.
Lallai hula ba ta yi kamar kwano ba. Angon Sambisa. Lalala ba na nan. Angon Sambisa. Na ce ku cewa na nan. Angon Sambisa. To akwai tilas ne iye. Angon Sambisa. Ku je ku ce ba na nan.
Inda zuwa mijina.
Angon Sambisa. To akwai tilas.
Wani mijinki? Ki dakata. Kina ji na ko? Ba a soyayya dole. In baki kama kanki ba zan buɗe miki farillai na rashin mutunci filla filla. Ni da kike ganin nan tantiri ne ni. Na zagaya. I am the sensible, horrible and the killer barin gaya miki. Ka ji wannan. Ni da nake sleeping on the bridge har zaki gaya mana wani wannan. Eh? Ni na shiga Ilesha. Mu muke wuta a Jabi ɗaki biyu, ki shiga ki je ki tambaya ki ji. Mu za a gaya miki, kina cikowa za a ce miki mu ne. Bari gaya miki mu muke barna ake cewa mota ne. Yanzu nan inda a ce zan sa miki hannu, Allah za a ɗauka tirela ne ta buge ki. Don haka ki kiyaye.
Sambisa maka nema gashi.
A baka ji ba?
Ku ce da ita ni ba na nan.
I am hearing you. I am hear you.
Allah mai maganin abokan.
Listen, I am not that kind of a girl that you can boss and brag and go scot-free. Kalle ni? Ina so ka tuna daga inda na fito ko ka manta. Mu ne masu cinikin mutuwa. Ko ka so ni mai aure, ko kuma in tayar maka da bala'i da masifan da ba za ka taɓa iya tare shi. Duk abin da na fara a rayuwata, wallahi sai na ga ƙarshen shi, ko kuma in ga bayan shi. Take note. Da an yi magana sai ka ce rashin mutunci, rashin mutunci. Kai har ina ka je a rashin mutunci? Suwa ka sani? To bari ka jin gaya maka nan shine gidan rashin mutunci. Ba irin rashin mutunci da ban iya ba. Da an yi magana ka ce ka je Jabi ɗaki biyu, Tafa, Elisha. Ka taɓa zuwa ƙarƙashin gada? Mai tu Ogere Oshodi Alaba Rago. Kar ka sake, kar kuma ka yadda ka ƙara ɗaga min murya. In ba haka ba zan saɓatar da kai. Wallahi ba wanda zai ƙara jin labarinka a cikin ƙauyen. Ka bi ni a hankali. Ina sane da duk rashin mutuncin da kake a ƙauyen nan. Har aure an maka ka ce ba ka so ka kora musu yarinya har da duka. To bari ka ji wallahi ni kan tun da ka taya. Kuma na siyar wallahi sai ka ɗauka. Ko da baka da ko sisi. Saboda haka in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri.
Amma ɓoye Allah na gani dama ni wasa nake miki.
Yi min shiru! Ba a wasa da soyayya. Don haka magana na da kai na ƙarshe kenan. Kawai ka je ka shirya aure ba fashi kuma kwana 2 na sa. Tafi na sallame ka.
Angon Sambisa maka nema gashi. Lala ku ce da ita ni ba na nan.
Ah, my husband to be. I love you.
Allah mai Ganin abokan gaba, ga wata nan za ta kare da ban shirya ba. Wai ita Sambisa za ta kai ni ku duba, lallai hula ba ta yi kamar kwano ba. Angon Sambisa.
Wato abokina kai nake nema ai in jiya kuka yi da mutuniyar an dace ko?
Wannan shine dacewar abin da ka sa ni ne in yi da na je can ban yi ba shine na zo na yi a kanka.
Haka.
Angon Sambisa makale ma gashi, lala kuce da ita ni ba na nan.
Hausawa sun yi gaskiya. Abin da ka shuka shi za ka girba. To na shuka mari na girbi mari. Na he na danna da ruwan ɗumi. Kai!
Ina so ka sani, ni gishiri ce, ina da daɗin ɗanɗano a abinci, amma fa in aka sani a ciwo, akwai ɗan karen azaba. Don haka ka sani a inda ya dace. Ka ji ko? Angona?
Na ji zan kiyaye. Dama wancan lokacin ma na ɗan yi ne ɗan gwada ki ne saboda san wani irin so kike yi min.
Yanzu da ka gane soyayya ta gaskiya ce fa.
Eh, yanzu da na fahimta insha Allah zan karɓi soyayyar ki hannu biyu, zan alkinta ta kamar yadda uba take alkinta ɗanta.
Allah sarki, my lovely handsome ango. Sambisa, ga mu nan zuwa.
Angon Sambisa makale ma gashi, lala
Kagan Allah ya sa kayan nan suka ƙare.
Eh.
Sai in yi sautu a kawo mu.
Ai ko ina gama washin nan da kace gani gobe ba Saudiya zan tafi.
Kai, Maude, da kuɗin bashi zaka je Saudiya?
A to, ba dai an riga an gama ba.
Kake haka ne. Ka zo ka je wani ka je Saudiya ni ban je ba.
Ba na mantuwa. Kai baka je ba?
Ya. Ai shi ne.
Kai sana'a me kake zaune gari banza ne kai ba?
A to ka gani kullum sai dai kawai zo ta cika mu da surutu.
Abokan ango kenan.
A ga ikon Allah.
Haka nan.
Duba ku a sabon can wajen da kuka fiye zama ban gan ku ba. Ashe ana nan ana bakin aiki.
Eh.
Wallahi ina ta fafata sana'a.
Ai muna nan.
To Allah ya taimaka.
Abi a'a, goro wani irin albishiri ke kuma?
A albishirinku. Da farko dai na kawo muku alawan biki ne.
A'a, alhamdulillah. Wai an saka ranar ne?
Eh to, ni dai na sa rana. In Allah ya yarda jibi za a yi wannan biki.
A to Allah ya sanya alkhairi. Allah kuma ya sa a yi da mu.
Amma na ce ba?
Eh.
Amma dai bayan ɗaura auren nan in za mu tafi za ku bi ni ko?
Ina din?
Sambisa mana.
Angon Sambisa makale ma gashi, lala kuce da ita ni ba na nan.
Ba kwa ji na ne?
Ai ina ganin ba sai mun biki ba, kawai za ne mu biki da addu'a da abi.
Wannan gaskiya ne ko dan saboda ma a rage kashe kuɗi ai mu a ban mu kawai a nan ya mu addu'a.
Ina ruwanka da wani kashe kuɗi? Ni fa na gayyace ku ne.
Tafi da ku daga bakin cin ku shan ku abin da za ku je ku dawo. Yana kaina ne har gidan da za ku zauna. Ai ku kwantar da hankalinku ai. Ai kaman gida kuke kuka tafi ai.
To ni zan yi tafiya ne satin nan gaskiya.
Ai na ga ba kaman ba sai mun je ba.
Eh, zan yi tafiya ba na nan.
To ba damuwa, na bar ku lafiya. A da Allah kar ku manta jibi ne daura auren.
Ba da Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu.
Tunda dai abun ya kasance ya zama haka. Rabe? Kai ga naka, Mode, kai ma ga naka.
Wa, haba, ai lokacin da zo kai kaɗai ta bawa, da haka babu ruwa na cikin wallahi ta
Hakan ya nuna alamun cewa kai kaɗai ta gayyata ba
Haka nake da
na gaya ma tafiya zan yi ba na gari wallahi.
Ya.
Ina gaya maka, mutuwa zan koma gadi wallahi tallahi.
Allah.
Ni
Ba abun adalci ba wallahi.
Sai an jima da Allah.
Wallahi yayi na ɓaci matuƙa.
Haba.
ba ma ba guri dan na fahimci abin na kama da kama ne maka kala.
Iko.
Mama, mama, mama. Na'am. Kisan tun jiya ya ɗan malam bai da gida ba fa.
Bai da gida ba, subhanallahi. Bai da.
Yanzu na dudduba ban gan shi ba kuma.
Malam! Malam!
Ya ne?
Malam!
Me ya faru?
Wai dan malam tun jiya bai dawo ba. Ina ya kwana? Ya kamata a je a nemo shi malam.
Haba barka. Kin tashe ni ina cikin kailula na ina kwance, ni ina ɗauka ma mutuwa aka yi, kawai kin tashe kina ta kira suna na kina ta kira na. Ashe wai dan malam ne ya bata, to malam in ba gaishe ba sai me?
Dan Allah malam ka daina faɗan haka mana, a tafi a je a nemo shi tukunna.
A je a nemo shi?
Eh.
Ba wanda zai je ya nemo shi. Duk wanda ta sa ya fita ya bi duniya.
Wacce za ta dawo da shi. Ki rabu da shi, duniya ce. Duniya ta fi gaba ruwa jima. Duk inda ya je zai dawo. Ki je ku kwanta, na ɗauka mara miki.
Angon Sambisa ma gashi lala kuce da ita ba na nan.
Sai ma ku ba ku ko ku ɗaga mun hankali. Ya tafi mana na Allah.
Sha, ta. Allah mai maganin abokan gaba, ga wata nan za ta kare da ban shirya ba.
Ya mu ya gudu?
Tabbas.
Lallai yaro yaro ne. Bai san ni ba ne. Ni ce kuturar uwa, zama da ni dole wallahi. Wasan yanzu muka fara, mu je zuwa wai mahaukaci ya hau kura. Na rantse, wallahi tallahi duk inda ya mu ya shiga a duniyan nan sai na nemo shi. Na cimma burina a kansa wallahi.
To ai babu wanda ya san inda ya je, a ina za ki samo shi?
Kaman ya ba wanda ya san inda yake. Ni fa 'yar bariki ce sannan 'yar birni ce ni. Duk inda ya mu ya kwana ya tashi ko ƙarƙashin gada ne wallahi sai na gan shi.
Ana iya kwana a ƙasan gada ne?
In ta kama ana kwana mana, ai komai kamawa take yi. Kai bari ma ka ji, yanzu zan je ciki in haɗa kayana. Yanzu yanzun nan zan bar garin nan. Wallahi duk inda yake sai na nemo shi.
Ina kuma za ki je? Eh?
Wallahi baba ni zan bi mijina duk inda ya je.
Haba Lantana, ta yaya za a yi ki bi mutumin da yake ci miki mutunci? A garin kuma ya ci miki mutunci, ballantana ki tafi wani garin da ba naku ba. To ai sai abin da kika gani ai Lantana.
Wallahi baba ina son mijina duk inda ya je sai na bi shi. Ni ko nama na ɗanye zai dinga yanka yana ci wallahi baba da zauna da shi.
Ta lallai babbar magana.
Ai an ce aure ibada ne matan mutum kabarinsa.
Gaskiya ne duk abin da kika faɗa haka yake Lantana. Amma fa yanzu baki san inda yake ba, ni abin da zan baki shawara anan, ban ki ki bi mijinki ba. Amma ki koma gida ki zauna. Idan na je ko kuma muka ji labarin inda yake, sai ki tafi, kin ga takanas ta Kano, sai ki je inda mijinki yake.
Ni zan je in nemo shi da kaina.
Kin taɓa zuwa birni ne Lantana?
Na sani.
To in kin san hanya kin san a ina zaki same shi?
Ai ba zai ɓata ba.
A'a. Innahu ala rajihi laqadir. To da ki ji. Ina babar taki ta je?
Ta fita.
To ta fita ba ku yi sallama ba kawai saboda ke ce zumuɗin miji za ki kama hanya ki tafi ki je neman miji. Na ji je ki zauna.
Wallahi.
Da mu Hausa suka ce wai ta yaro kyau take ba ta karko. Banda rashin hankali irin na wannan, kina ƙauye in kika je birni ya zaki yi? Lantana ka, amma Lantana akwai rashin hankali.